Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
وظننت أنا أني بذلك خستعنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda muka saba gayyato bayan Allah, mukan tattauna da su, musamman matasa da kuma ɗaliban ilimi wanda muke kasancewa da su. To a yau ma mun samu baƙi wanda kuke gani a tare da ni a yanzu, ɓangaren dama na da kuma ɓangaren haguna. Zan so shi na ɓangaren dama ya mana ya masu kallon mu sallama irin da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na'am, sai kuma shi ɓangaren wannan na ɓangaren haguna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah a yanzu zan fara da ɓangaren dama. Zai ɗan ba mu tarihin rayuwarsa a taƙaice, shi ya gabatar da sunansa da kuma ɗan tarihinsa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ishaq Nafi'u Abubakar. An haife ni a Dakata. Ina rayuwata a Rangaza.
Na'am. Da sai ɓangaren karatu, ɗan tarihin abin da ya shafi karatunka ko shi ma yana so mu yana da kyau mu ɗan ji, da kuma wannan ziyara da ka kawo mana.
Eh, ziyarar nan a cikin zuwanta sosai. Sannan karatuna ina zuwa kowace makaranta ina zuwa. Ina zuwa bokon, ina zuwa islamiyya.
Na'am, masha Allah. Da ana zuwa ɓangaren abin nan.
Duka muna zuwa.
Na'am. To misali a ɓangaren karatu, a lokacin da kake karatu ba wani ɗan ƙalubale da ka samu ko ɗan cikas lokacin karatu wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwarka, wani ɗan abu da ya same ka?
Gaskiya abin da ban taɓa manta da shi ba, irin kamar lokacin jarabawa yanzu, irin karatun nan da ake yi, a ɗan karatu a haɗa yi karatu. Wannan abin yana burge ni sosai.
Masha Allah. To ga kai yanzu ka zo wannan tasha mai albarka Ansar Da'awa Sunna, a wanda sako za ka ba mu da kuma 'yan uwa matasa masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Ina ba da shawara ga matasa da su tashi su dinga neman na kansu. Sannan mu kuma wanda muke tasowa, mu taso da mu ringa zuwa makaranta da kuma mu ringa zuwa muna nemo ilimin da iyayenmu suke tura mu wajen mu.
Oh, masha Allah, wannan shine sako. To ita kuma kanta tashar, wannan sako ya kamata mai albarka wanda ka kawo ziyara gashi kuma ana tattauna da kai a daidai wannan lokaci.
Gaskiya shawarar da zan bata shine akan ta ƙara samo irin matasa masu tasowa da kuma wanda dai suke tasowa dai.
Na'am, dama ai tashar ta suke ko? Ko yaushe su ake gayyatowa, eh dama da saboda su aka yi abin nan ko? To masha Allah, muna godiya Malam Malam Ishaq.
Ishaq na da
To sai kuma ɓangaren haguna, shi ma za mu koma gare shi domin shi ma ya gabatar da kansa da kuma ɗan tarihinsa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Farko dai sunana Ibrahim Hamza, amma abokaina ko kuma dai yawancin mutane sun fi kirana da Ibrahim Nabi.
Na'am. To shi ya aka ya samu asali wannan
Shi wannan Nabi ɗin, asalin inda ya samu suna ba ni na sa kaina ba.
Na'am.
Suna ne ya biyo ni tun yarinta, dan zan iya cewa tasowa ne na ji ana faɗa mu.
Asalinsa ma manya ne suke faɗa mun shi, daga baya kuma abokaina suka ɗauka. Tun muna faɗa da su ma ina cewa ba na son sunan, har sai da na dawo ma gaba ɗaya ne yadda ake faɗa mun sunan, kuma ni ma nake amfani da shi. Ta kai ta kama in dai mutum yana nema na bai haɗa da sunan ba, bai zama lallai a
Ba za a gane ba. Na'am.
Kuma an haife ni a cikin garin Hadeja.
Na'am.
Nan cikin unguwar.
Tun daga can ka kawo ziyara yanzu kenan.
Eh, tun daga Hadeja na taso na kawo ziyara.
To masha Allah.
An haife ni a Hadeja, area General Hospital na cikin Hadeja. Nan yankin Kofar Fada.
Na'am.
Kuma ina kasuwar Kura, titin Yalwa.
To, ɓangaren karatu kuma?
Ɓangaren karatu kuma na yi primary, na yi secondary, na yi senior, yanzu haka na yi kandi, shirin tafiya makaranta ake.
To masha Allah, masha Allah. To misali wani ɗan ƙalubale lokacin karatu, tunda ka yi karatu kayan firamare da secondary, to akwai wani abu da za ka taɓa manta da shi ba wanda ya same ka?
Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, akwai na farin ciki, akwai na baƙin ciki.
Na.
Na farin ciki shine gaskiya na ji daɗi ranar da aka fara kai ni makaranta, na tadda na yi sabon abokai sosai da sosai. Wannan shine wanda ba zan taɓa manta da shi ba.
Na.
Na baƙin ciki kuma akwai wani malamin mu da ya taɓa duka na.
Me kai masa ya dake ka?
Laifi aka yi kuma ba na nan, na shigo aji ta ritsa da ni.
Aka yi general kenan.
Aka yi Aka haɗa ni, yawwa, to wannan malamin ba zan taɓa manta da shi ba.
General service. Yana nan kuma, amma ka yafe masa ko?
A to yafewar dai har yanzu ba a yi ba.
Ah, saboda ba za ka yafe masa ba?
Sabida na ji haushin abin da aka mun, kuma an dake ni ne akan laifin da ban yi ba.
To masha Allah. To ga ka yanzu ka zo wannan tasha mai albarka Ansar Da'awa Sunna. A wanda sako za ka ba matasa wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci?
Saƙon da zan ba matasan mu na yanzu gaskiya a tashi a dage kuma a nemi na kai, kar a yana tunanin ko menene ana buƙata daga gida za a yi shi. Sai kuma a yi ƙoƙari a koma makaranta a nemi ilimin addini da na boko. Sannan a nemi sana'ar da za a rufa kai asiri, ba sai dole kowane abu ya taso ma akwai abin da gida za su yi, akwai abin da kai da kanka ya kamata a ce ka yi shi.
Ma'ana mutum ya tsaya da kansa kenan ko?
Ya tsaya da kansa, ko da gidansa akwai.
To wanda sako za ka ba tasha wannan mai albarka, wannan tasha?
Saƙon da zan ba wannan tasha mai albarka, na ji daɗin zuwa kuma na yi farin ciki sosai da sosai.
Masha Allah.
Saƙon da zan bayar guda ɗaya shine tasha tana aiki yadda ya kamata, sai dai kawai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ɗaukaka tashar sama-sama sosai da sosai.
Amin. Masha Allah. To duba da al'ada wannan tasha mai albarka, idan aka zo mukan ba da kyauta ta girmamawa, ma'ana award kenan ko takardar girmama. To za mu fara da ɓangaren dama wanda shine sunna ko? Malam Ishaq Nafi'u Abubakar, za mu miƙa maka takardar ka insha Allah. Sai mai ɗauka ya abin nan ya karɓa. Masha Allah. To sai a masha Allah. Eh, wannan shine. Sai kuma ɓangaren Malam Ibrahim. Malam Ibrahim Hamza ko na ko? To masha Allah. Ka ɗauke shi ko? To masha Allah. To sai a tafi da shi, masha Allah. To da ƙarshe za ku yi mana sallama da masu sauraro domin kuma a tafi sai mutane na gaba su shigo, tunda ziyara mutane ne iri-iri ko suka zo kala-kala insha Allah. To wanda za ka yi masu kallon mu sallama da kuma wannan kyautar da aka baka ta girmama, wanda sako za ka bayar?
Gaskiya ni ina farin ciki sosai, musamman da aka ban da aka yi mun.
Na.
Sannan
Na kenan?
Eh.
To masha Allah. Kai kuma fa?
To ni ma ina farin ciki sosai da wannan girmamawa da aka bani, duba da na iya tafiya sosai kuma na zo na kawo ziyara wannan tasha mai albarka. Ina farin ciki sosai kuma zan ba mutane shawarar a nemi wannan tasha ana kallon ta akai-akai kuma za a ƙara da ita sosai da sosai.
To masha Allah, muna godiya da fatan za a kuma gina. Muna Allah saka. Masha Allah. To masha Allah, ga mutane guda biyu su ma sun shigo, muna muku barka da zuwa. Zan fara da ɓangaren dama na, sai yau masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam. Sai kuma ɓangaren hagu shi ma dan su yi musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fata an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To sannan masha Allah. A barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Ansar da Suna. Zan fara da bawan Allah na ɓangaren dama na domin ya gabatar mana da kansa da kuma sunansa da inda ya zo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ni an haife ni a nan Dakata.
Na.
Amma yanzu dai ni mazaunin Inken ne. Saboda yanzu mun koma can da zama.
Ina?
Inken.
Eh, daidai.
Nan na zango ba.
Ok, eh.
Nan muka koma da zama.
Baka faɗi sunanka ba.
Sunana Idris Sale Alhassan.
Na'am, to masha Allah Malam Idris ko?
Eh.
To ɓangaren karatu kuma an taɓa?
An taɓa, akwai boko akwai islamiyya. Duka kowacce muna zuwa har yanzu.
Masha
Yanzu ma WAEC nake zan zana. Saboda yanzu ina ajin ƙarshe a SS3 kenan.
To masha Allah, masha Allah. To ga ka yanzu ka zo wannan tasha mai albarka. Zuwan tsammani ko ba a yi tsammani ba ko ka zo Allah ya kawo ka.
Eh.
To wanne farin ciki ji da wannan ziyara?
Gaskiya na ji daɗi.
Na'am.
Saboda akwai wani baƙo da muka yi, shine ya ce dama zai taho nan gurin. Sai muka taho tare da shi. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da sosai.
To masha Allah, mu ma mun ji daɗi, an mun ji farin ciki wannan ziyara da kuka kawo. Eh, to ga sako kuma ya kamata ka ba su ma matasa wanda suke kallon mu a daidai wannan lokacin insha Allah.
Gaskiya dai matasa a shawarar da zan ba ku, ku tashi ku ringa nema, ba wai ka je ka ringa ɗaukan abun wani ba. Sannan ka ringa wai irin shaye-shaye, duk wannan bai kamata ba. Gaskiya saboda in dai abokinka yana yi ka bashi shawara ya daina, ko kuma in bai daina Gaskiya ba ɗabi'a ba ce ba mai kyau.
Shaye-shaye kenan ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Saboda in dai kana tare da irin wannan mutanen, gaskiya to wata ran ma kai ma kanka za ka fara.
Za ka dirmiye kenan, ka faɗa cikin abin nan ɗin.
Eh.
To masha Allah.
Ina a shawarce gaskiya mun sha zama da su, amma Allah ne yake taimakon mu.
Ba ku faɗa cikin wannan ɗabi'a ba.
Duk ban faɗa cikin wannan ba.
Na'am, na
Saboda ni yanzu dama duk wanda suke wannan na janye da su, iyaka ni da su sallama ne kawai. Saboda yanzu ga ina gode wa Allah, duk iyayena a gida duk sun yarda da ni.
Masha Allah, masha Allah, saboda nagarta ko?
Gaskiya
To wannan abu ne mai alkhairi, muna son dama kamar yadda aka ce a shi mai gabatarwa da zai ce matasa dama kullum su ake janyowa. Ai su ne ginshikin al'umma gaba ɗaya. In matasa suka gyaru suka abin nan, to za ga al'umma ta samu nasara insha Allah.
Haka ne. Wallahi.
To wanda sako zaka ba wannan tasha ta mai albarka ta Ansar da Wata Sunna, wanda burin mu dama kullum matasa. To wanda sako zaka bata?
Gaskiya na gode sosai da sosai.
Na'am.
Kuma matasa inda su samu ne su ma su gayyato cikin wannan su shigo cikin yau.
Su shigo abin nan Gaskiya ba mu san adadin matasan da muka gayyata ba, gaskiya suna da yawa. Akwai wani taro da muka kwanaki gangamin kyauta ta girmama mutane sun fi 30 da aka zo aka yi wannan abin nan ɗin. To insha Allah na gaban aka sake gayyata ku, da fatan za ku sake halarta ko?
In Allah ya yarda, da abokanai na ma in Allah ya yarda duk za su zo tare.
To masha Allah, muna godiya.
Yau mun gode sosai.
Masha Allah. Sai zan koma ɓangaren haguna, shi ma babban malami da ya zo zai gabatar mana da sunansa da kuma unguwarsu da inda ya zo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ni dai sunana Muhammad Abubakar Adam. Ina zaune ne a Dakata Kawaji.
Na'am.
Yanzu mun koma Rangaza, wanda a can nake rayuwa ta baki ɗaya.
Na'am. Na'am. To ɓangaren karatu kuma fa?
Eh, karatu muna yin kowanne ne. Yanzu ma na gama saukata, kawai ina jiran lokacin da za a yi bikin saukan ne.
To masha Allah.
Ɓangaren boko mun yi exam yanzu haka, muna fatan Allah ya ba mu nasara.
Eh, an yi zama ana jiran results kenan ko? To masha Allah, masha Allah. To ga ka kai ma ka zo a daidai wannan lokaci kuma ka kawo mana ziyara mai albarka, wannan tasha mai albarka, wannan sako za ka ba matasa masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Dama a kullum maganar da ake akan matasa akan shaye-shaye ne. Wanda shi
Wato kai ma ka hango kenan yayi yawa kenan.
Yayi yawa. Kuma wanda ba abu ne mai kyau ba.
Na'am.
Shine muke fatan Allah ya shirya gaba ɗaya.
Amin.
Su gyara su ma masu yi.
Masu yi kenan. Eh, to ban tambaye ka ƙalubale da ka ɗan fuskanta wajen karatun ka ba, ko boko ko a na addini, wani ɗan abu da ya ɗan same ka na tiska wanda ba ka taɓa manta da shi ba. Duk da shi ma mai gabatarwa na wancan ban tambaye shi ba.
Gaskiya dai a boko An taɓa yin dai wani abu a aji, abun kawai su idan ana surutu wanda ba shi ma ake yi. Aka zo gaba ɗaya sai a yi general class ɗin gaba ɗaya.
Duka kenan ko punishment?
Manta da shi ba gaskiya.
Eh, da aka yi muku wannan kenan. To, na farin ciki kuma fa?
Na farin ciki saboda muna zama da abokananmu muna jin daɗi gaba ɗaya.
Koyaushe ana raha, ana abin nan.
Dariya.
Haka akwai life school kenan ko? Ba za a taɓa manta da wannan ba. To, wanda saƙo za ka ba wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatis Sunna da ka zo ziyara yau?
Eh, saƙon da zan bayar shine matasa su ma ya kamata su zo a yi wannan hirar da su. Sannan kuma mun ji daɗin girmamawar da aka yi mana.
Na'am. Masha Allah. Eh, to masha Allah. To, kuma kamar yadda al'ada ta kasance ta wannan tasha mai albarka, akwai takardar girmamawa a wanda za mu yi a yanzu, zan miƙa muku. Muhammad ko? Kai ne Muhammad? Eh, Idris ko? To, Idris Saleh Alhassan zan fara da shi insha Allah. Takardar girmamawa.
Na gode sosai.
To, masha Allah. Insha Allah. Wayar waye take abin? Eh, an to za mu koma ɓangaren da hagu, shi ma za mu ba shi Malam Muhammad ko? Adam ko? Shi ma sai mai ɗauka ya ɗauka insha Allah. Muna godiya. To, da ƙarshe wannan saƙo za ku ba da kuma nuna farin ciki akan wannan girmama da aka yi muku, me za ka ci ɓangaren kai Malam Idris?
Gaskiya na gode sosai da sosai.
Na'am.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin, masha Allah. Muna godiya. Sai Malam Muhammad ko?
Na ji daɗin girmamawa da aka mana ta wannan hanyar certificate ɗin.
Na'am.
Gode sosai da sosai.
To, masha Allah, muna godiya da fatan za a koma gida lafiya. Allah ya kiyaye. To, masha Allah. To, masha Allah, ga guda biyu kuma sun sake zuwa. Su ma domin a tattauna da su da kuma girmama a daidai wannan lokaci. Zan so na ɓangaren dama yau masu kallon mu a sallama irin ta addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai ɓangaren hagu, shi ma duk da sananne ne, kun san shi shi ma, tunda ya rako abokin nasa lokaci da shi ma ya shigo sai ya mana sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zan fara da ɓangaren dama domin mu tattauna da shi, ya gabatar da kansa da kuma abin da ɗinsa, unguwarsa da inda ya zo da kuma karatunsa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ƙara da yin sallama.
Na'am, wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Abubakar Ibrahim.
Na'am.
Kuma ni babbar rijiyar zaki ne.
Na'am. Masha Allah.
Da nan take Ungogo.
Eh, ƙarƙashin ƙaramar kuma Ungogo.
Ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ungogo.
Eh. To, masha Allah, ɓangaren karatu kuma?
Ɓangaren karatu ana zuwa Islamiyya, don muna zuwa gurin kuma wanda Islamiyya da yake zuwa, kuma ana zuwa boko, masha Allah.
To, masha Allah. Eh, an fara karatu kenan ko an gama firamare, an gama sakandare, an shiga?
An gama firamare, an gama sakandare, an shiga institution.
Eh, ta BUK ce ko? To, masha Allah. Eh, masha Allah. To, ɓangaren karatu fa, wannan ɗan ƙalubale ka fuskanta ko wani ɗan cikas da ka samu lokacin da kake karatu?
Eh, gaskiya ƙalubale, na fuskanci ƙalubale iri-iri, bare ma especially ma a wajen karatun boko, tunda mu mun yi makarantu ne na kwana.
Boarding kenan.
Eh, na yi boarding. Na
To, wannan ƙalubale ne ba ka manta da shi ba?
Gaskiya ƙalubalen da ba na mantawa da shi.
Ko kwaki ne ya ƙare maka?
Zaki, eh to, in abinci ya ƙare ana shan wahala a makaranta, amma babban ƙalubalen da yake a makaranta shine akwai cin zali.
Discipline kenan.
Gaskiya.
A lokacin ku ana yi kenan kuma ko da suke wannan dukan da ake kenan na To.
Mun da suke duka sosai. Na akwai dukan da aka taɓa mun sai kawo na gida ake. Lokacin ina SS.
Jikinka ba zazzaɓi da waye da yake ba?
Wallahi Allah.
To, Allah ya kiyaye.
Shine abin da ba na taɓa mantawa da shi a makaranta.
Ta boko kenan, islamiyya kuma fa?
A karatu na islamiyya shi ma mun yi shi dai yadda ake buƙata, don dai ya ɗan tsaya ne ma sanda muka je boarding. Tunda da muka je sai ba mu ci gaba da yi ba.
Saboda abu ne na yake volunteer a nan gurin, sai kana da ra'ayi za ka yi shi. Ba ka da ra'ayi, gaskiya ba mai takura ma ka yi shi. Mu kuma lokacin ba mu da wasu shekaru, duk sai muka ga dama a gida takura mana ake ne. Muka je can sai muka ƙi.
To, masha Allah. To, masha Allah, muna godiya da wannan ziyara da ka kawo kai ma. A to, Malam Adamu shi ma gashi ya zo. To, amma dai duk da ya zo wancan lokaci, zan so dai ya dan ba mu wani sako ko guda ɗaya ne shi ma, rakiya dai. To, bismillah.
Sako akan game da me?
A kowane sako, matasa mana, ka ba matasa sako.
To, ni babban sako na akan matasa na farko shine magana akan zuwa makaranta da kuma shaye-shaye da suke yawa har yanzu. Har yanzu dai ga matasa nan za ka ga suna ta gararan ba. Makarantar ma ba zuwa ake ba.
Eh, gudun ta aiki.
Gudun ta ake. In ka ce mutum ya je makaranta ma, a hankali a hankali to sai ya nema ma ku daina rayuwa tare da shi.
To, misali abokinka kenan kana ba shi shawara
Akwai abokanai wanda za ka ga in suka kai hanyar makaranta kullum kana hanyar, sai ka ga ma burinsu kawai Kun raba hanya da su kawai.
ko raba gari da su.
To gaskiya dai wannan ƙalubale ne, dan babban hanyar da yake sa mutane a hankali matasa suke fadawa cikin shaye-shaye shine rashin zuwa makaranta. Sai mutum yana da time ɗin da zai samu ya je wani yawo haka, sannan zai samu ya bar gida, sannan har ya je ya samu ya fara shaye-shaye, ko ba?
Na'am.
To shine babban matsalolin gaskiya da ake fuskanta. Ko a tura yara makaranta sai su tafi wani wajen, ba makarantar suke zuwa. Yasa yana da kyau dai a dinga tabbatarwa a ga 'ya'ya suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa.
To, masha Allah.
Shine babban abin da zan
To, masha Allah. Malam Muhammad, zan da ɓangaren ka. A ga ka ka zo daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka. Wanda sako zaka ba matasa da suke kallo a daidai wannan lokaci?
Saƙon da zan ba matasa ya ɗan taɓa wani abu daga ciki.
Na.
Amma shi ya ɗan taɓa akan maganar ilimi.
shi Malam Adam To.
Saboda ilimi gaskiya fitila ce ta rayuwa. Duk wanda ba shi da ilimi kamar ya yi losing ɗin wani abu a rayuwarsa gaskiya. Kuma ilimi, wasu suna ɗaukar cewa ilimin boko shine kaɗai ilimi. Ilimin boko ba shi kaɗai ne ilimi ba. Kuma wasu suna ganin cewa ilimin boko yana hana ilimin addini. Ba ilimin da yake shiga cikin wani. Komai lokaci gare sa.
Kowanne daban yake. kuma za a iya haɗawa.
Kowanne lokaci ake ware, Kuma duka ana haɗa. Don akwai wanda suka haɗa, kuma ni ma kaina ina haɗawa. Komai ware mai lokacin sa ake. Idan kullum ka ware daga lokaci kaza zaka je makarantar boko. In ka dawo za ka yi karatun boko, sai ka ware shi ma lokacin da aka je islamiyya. Sannan da lokacin da shi ma aka yi revision ɗin karatun islamiyya. Saboda shi karatu in dai ba revision yana matuƙar zubewa gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, masha Allah, wannan shine saƙonka?
Gaskiya shine saƙona, sannan da Sannan da samun sana'a.
To, ina jin ka. Na'am.
Rayuwa ba ta yiwuwa ba aikin yi gaskiya. Duk kuɗin da kuke da shi ko gidanku suke da shi, idan har kai ma kana neman shi, gaskiya na da amfani.
Yana da kyau kai ma ka
Sannan da abu na shaye-shaye, babban abin da yake assasa shaye-shaye shine lokaci.
Na'am.
Mutane suna da lokaci har na zubarwa.
Ok, zaman banza kenan shi yake.
Gaskiya mutanen mu suna da lokaci har na zubarwa gaskiya. Saboda mutum yana kawai zuwa makaranta ne. Allah ya baka awa 24 a rana. Amma kana zuwa makaranta awa 7 a ranar nan kuma kana tunanin wai baka da lokaci. Kana da matuƙar lokaci gaskiya.
Na'am.
Kana da matuƙar lokaci, duk inda kai bacci na awa 6, awa 7, awa 8 ya ishe ka. Lafiyar ka ma za ta ɗore a yadda ake cewa, yadda a faɗa likitoci
A hakan ma ya yi yawan ma kenan, in ka yi da yawa ma kenan ko?
In ka yi ma da yawa kenan, shine na awa 3.
Uku ma Abin nan, eh.
Kana da awa 16 zuwa 17. Kuma kai kuma kawai karatun awa 7 kake yi. Kana da awa 10 na da baka da abin yi.
Na
Wannan awa 10 shine zai dinga baka lokacin da ma za ka dinga interacting da mutanen banza har a wani ya ja ra'ayinka ka fara shaye-shaye ko wani abu. Sannan su ma abokanan ka san da wanda aka dinga mu'amala.
Kenan.
Idan ka ga mutum wannan kullum fa in na ba shawara baya ɗauka.
Na'am.
Ko kuma kafin ma kai aboki ka tabbatar wannan abokin wani character gare shi, hali gare shi da ma zai san abokantaka da shi. In na yi abokantaka da shi, me zan dinga ƙaruwa da shi na ilimi, na ilimi da shi. Wani za ka ga duk inda ilimi yake ko kuma kuna tare da shi kullum, in ka ce mai zaka tashi ka je masallaci ko za ka je wajen karatunka, especially na addini, sai ka ga yana ba Yana caccanjawa.
Sai ya noke kenan.
To kaga wannan aboki ba shi da amfani gaskiya.
Gaskiya ne, masha Allah. To, muna godiya.
Shine wannan shawarar da zan bayar.
Sai kuma wannan tasha, wanda sako zaka bata, Ansar Da'awatus Sunna, wanda shine zuwan ka farko na farko yau ko?
Eh, shine zuwa na na farko. Da mu dama duk tattaran da na fara zuwa, na fara zuwa gurin karatu, ka ce mana wata ranar za ka gayyace mu mu zo wannan tasha a yi hira da mu.
Gaskiya ne, eh. Na'am.
To gaskiya na ji daɗi.
Eh, masha Allah.
Domin na sami means da zan yaɗa abin da nake buƙatar in tura gaba mutane.
Na'am.
Ina matuƙar son faɗakarwa. Kuma yanzu gashi na samu dama.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi sosai gaskiya, na yi godiya.
To za mu maka girmamawa ta wannan tasha mai albarka, takardar girmama da ake bayarwa ta award kenan saboda ziyara da ka kawo insha Allah. Eh, to masha Allah.
Godiya nake.
To masha Allah. Ga ta nan, sai a ya ɗauka, sai ya ɗauka insha Allah. Yayi ko? To masha Allah, da ƙarshe a wani saƙo za ka bayar na ƙarshe wanda za mu rufe insha Allah a wannan tasha mai albarka? Shi Malam Muhammad kenan kafin mu je wajen Malam Eh.
Wajen Malam Adam. In dai saƙon da zan ba da gaskiya duk dai na ba da shi.
Na'am.
Saƙon da zan ba da gaskiya, mutane su ci gaba da neman ilimi da sana'a. Sannan ina matuƙar godiya ga wannan tasha mai albarka da ta gayyato ni gurin na ba da ana samu damar da zan faɗi abin da yake cikin ra'ayina.
Na'am.
Ina godiya sosai sosai.
Masha Allah, Malam Adam. Ko bacci kake ne? To bismillah. Na'am. Saƙon ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine babban problem sunan ne matsaloli da suke faruwa dai har yau akan 'yan matasa kenan, wa'inda suke faruwa sannan akan sana'o'i, makaranta da kuma yadda halin rayuwa yake kasancewa, saboda baka san ina za ka ba, daga ina kake, a ina kuma kake. Dan shine yanzu rayuwar gaba ɗaya. To babban matsalolin gaskiya har yau mutanen suna ganin cewa ba su da lokaci, ba su da lokaci. To gashi kai a ganin ka gaskiya kai kake ganin ba ka da lokaci, dan kana da lokaci sosai. In gari ya waye, duk inda mutum ya lissafa ya kamata ya je makaranta, ta addinin ce, ta bokon ce, duk inda ka lissafa komai sai kana lissafa gaskiya. Sannan a yau a ƙara dinga matse yara waje don kar su dinga samun lokacin yawon banza, su dinga je can je can, a nan suke samun abokanai mabambanta, ka samu na arziki, ka samu na banza. Su ne waɗanda za su je har su ɗora ka in kana da wani in ba kana da tsatsauran ra'ayi akan ra'ayinka ba, to sai a ja ka wani abu mara kyau kenan.
Zuwa abu mara kyau kenan ko? Eh, to masha Allah.
Gaskiya babban matsala ce wannan insha Allah.
To muna godiya ga wannan ziyara insha Allah. Muna fata da fatan za ku koma gida lafiya.
Masha Insha Allah.
To masha Allah. Eh, insha Allah. To masha Allah. Muna godiya, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna insha Allah. Sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.